Wani babban mutum da ya shigo anguwanmu, yana da arziki, yana da kome. Ya zo yana ta raba ma mutane anguwanmu kuɗi. Ya faɗa mana akan cewa zai kai mu inda za mu je muna aiki muna samun kuɗi. Mutum nan ya ɗebe mu ya kai mu wani gari, garin su Inyamurai. Mu tunaninmu za mu je muna aikin da za mu dinga samun kuɗi. Aikin da mun je muna yi ba na kanmu ba, in mun yi aiki ɗin shi yana karɓan kuɗin. Ya je ya kai mu wani wurin da ana kiran shi club da Turanci. Ya je ya samu muna aikin karuwanci kowanne dare, ba mu ba bacci ba hutu. Aikin karuwanci kawai muna yi. Kuɗin da muka samu mutum ɗin zai karɓa. Ni da ƙawayena muna kuka safe, rana, dare, da tsakan dare muna kuka. Aikin karuwancin nan ba inda ba mu yi ba, za mu koma inda mun fito, mun kasa. Mun kasa komawa, ba mu san ya za mu yi mu koma daga inda muka fito ba. Mutum nan ya samu a gaba da aikin karuwancin nan. Don Allah mata, wani mutum ya zo zai ruɗe ku akan cewa zai ba ku kuɗi za ku samu aiki. Kar ku yarda, don karuwanci nan ne za ku je kuna yi. Kuma karuwanci nan ba abu mai kyau ba ne. Za ku sha wahala, gobe ku kwana da wannan, gobe ku je haka ku yi haka. Mun sha wahala a aikin karuwancin nan sosai, mun sha wahala. Yanzu haka muna kuka, muna da mun sani da ba mu karɓa kuɗin nan ba, da ba mu bi mutum nan ba,